In fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato in fuskanci Allah subhanahu wataala in masa jawabi. Sannan sai ya ce abin da za a yi to shine ku tafi wajen annabin Allah, wato Ibrahim. A tafi wajen Annabi Ibrahim, shi ma ɗin ana zuwa wajensa, ya annabin Allah Ibrahim, kai ne fa Halilur Rahman, wato badaɗin Allah. Allah yana faɗa mana a cikin Alƙur'ani, wata hazallahu Ibrahim halila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin badaɗi. Sai yake cewa shi ma ɗin ai ina ai yana ganin akwai mushkila tsakanin shi da Allah, babu yanda za a iya zuwa ya je ya samu Allah. A sai ya ce to abin da za a yi, ku tafi wajen annabin Allah Musa. A tafi wajen Annabi Musa. Idan aka tafi wajen Annabi Musa, shi ma ɗin hakan nan dai, bayan duka sun faɗi cewa babu yanda za su yi, an tafi wajen Annabi Adamu ya tura wajen Annabi Nuhu, Annabi Nuhu ya tura wajen Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya tura wajen annabin Allah wato Musa, Musa ya tura wajen Isa. To Isa a ƙarshe dai zai ce bari mu faɗa muku gaskiya, babu wanda zai iya zuwa ya tara Allah a irin wannan yini sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai a tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana zuwa yana cikin kyakkyawan sufa, cikin kayan ado. Za a ce ya Rasulullahi, ka taimake mu. A ba sa baki sallallahu alaihi wasallam ya ce ana laha, ana laha, ya ce ni ne kaɗai zan iya. Wato wannan matsayi ne wanda Allah ya keɓance Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kaɗai. Shi yasa Maulan mu Shehu radiyallahu ta'ala anhu zaka ji yana faɗa mana cewa wa qad kafaha kullaha a aba'aha wa kallaha bi qawlihi ana laha inda ishtidadil wajh, cewa wato Allah subhanahu wa ta'ala ya yi irin babban baiwa. Manzon Allah shine ya isar wa halittu gabaki ɗaya irin wannan yini, wato a aba'aha nauyanta, wa kallaha da nauyinta dai har wa yau, ya ce bi ƙaulihi da faɗinsa ana laha, ana laha inda ishtidadil wajali, yayin tsananin wato tsoro da mutane a cikin wannan rana. Saboda haka ya tabbata cewa manzon Allah shine mai ceto kuma abin baiwa ceto, farkon mai ceto ma sallallahu alaihi wasallam. Sannan yake cewa wa sayyidu waladi adama, kuma shine shugaban ƴaƴan Adamu, kamar yadda ya faɗa mana a cikin hadisi, ana sayyidu waladi adama wala fahara, cewa ni ne shugaban ƴaƴan Adamu gabaki ɗaya. Kuma wannan magana ba alfahari ba ne nake faɗi. Yawwa, yake cewa kuma wa Adamu, Annabi Adamu, faman dunahu, da ma wanda bai kai Annabi Adamu ba, ya ce ta liwa'i, duka sun tabbata a ƙarƙashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yawmal qiyamati, a ranar tashin alƙiyama. Ake cewa wa annahu, kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shine khatimun nabiyyin, wato cikamakon annabawa. Kamar a ce misali ka gama rubutu gabaki ɗaya, da ka gama rubutun misali ka kai wani ma'aikata ne, to sai a ce dole sai an sa maka stamp. Idan ba a samu stamp ɗin nan ba, babu inda za ka iya zuwa, babu wanda kuma zai amshe ka misali. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine cikamakon wannan abu ɗin, wato shine cikamakon ziri na annabawa sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani, wa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khataman nabiyyin, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba uban ɗaya ba ne daga cikin mazajen ku, amma shi ɗan aiken Allah ne kuma cikamako ne na wato manzanni. Wannan duka fifiko ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa imamuhum, kuma manzon Allah shine wato shugaban manzanni gabaki ɗayansu sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa zaka ji Imam al-Busairi rahmatullahi ta'ala alaihi yana faɗa mana cewa wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min al-bahri aw rashfan min ad-diyam, cewa gabaki ɗaya halittu annabawa gabaki ɗayansu multamisun garfan min al-bahri, wato masu neman kamfata ne daga teku, aw rashfan ko kuma tsotsa min ad-diyam, daga mamakonsa sallallahu alaihi wasallam. Wato duka dai duka suna neman madadi ne kuma suna neman taimakon manzon Allah kuma suna cin albarkan manzon Allah. Kuma a lokacin Isra'i da Mi'raji, kamar yadda ya zo mana a cikin hadisi, ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafificin addini shine Allah subhanahu wata'ala yana faɗa mana cewa babu wani addini kamar addinin musulunci. Yana faɗa mana cewa wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, cewa duk wanda ya wato riƙi wani addinin musulunci a matsayin addini, falan yuqbala minhu la rasulahu, inji Allah. Yace Allah shine wannan wanda.